Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓa muku kaɗan daga tarihin Alhaji Musa Ɗanƙwairo, sanannen mawaƙi a ƙasar Hausa. Marigayi Alhaji Musa Ɗanƙwairo zai ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin mawaƙan da darajarsu a idon duniya take ƙara haɓaka a cikin al'ummar Hausa. Manazarta a duniya, musamman a jami'o'i, sun gudanar da bincike na ilmi akan waƙoƙin Alhaji Musa Ɗanƙwairo. Bayanai sun nuna cewa an haifi Alhaji Musa Ɗanƙwairo a garin Bakura na jihar Zamfara a yanzu. Sunan mahaifinsa Alhaji Musa Ɗankwanda. Ya rayu a garin Kaya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Maradun, duk dai a jihar Zamfara. Ko mahaifinsa ya shahara yi wurin yi wa sarkin Ƙayan Maradun waƙa a fadarsa. Mahaifin Ɗan Ƙwairo da kakansa duk makaɗan sarkin Ƙayan Maradun ne. Musa Ɗan Ƙwairo ya tashi ya tarar da kakansa da mahaifinsa suna waƙa a tare, amma ya fi rayuwa da mahaifinsa rayuwa ta hakika. To kuma tun yana ɗan shekara 6 zuwa 7 ya fara fita, inda mahaifinsa ke zuwa da shi wurin harkokin waƙa. Bayanai sun nuna bayan rasuwar mahaifin Ɗan Ƙwairo, sai ragamar ƙungiyarsu ta waƙa ta koma hannun Alhaji Aliyu Kurna, wanda yaya ne ga Ɗan Ƙwairo, inda aka zaɓi Ɗan Ƙwairo ya zamanto mataimakin Aliyu, wanda idan baya nan sai Ɗan Ƙwairo wakilce shi a matsayin shugaban tawagarsu ta mawaƙa. Marigayi Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo an bayyana cewa ya samu wannan lakabi na Ɗan Ƙwairo tun lokacin mahaifinsa na raye. Mahaifinsa yana da wani yaro da ake kira Ɗan Ƙwairo, wanda yake da zaƙin murya da kuma ƙwarewa wajen iya rerawa da sarrafa waƙa. Musa Ɗan Ƙwairo ya dinga kwaikwayon Ɗan Ƙwairon na asali da kwaikwayon muryarsa. To ganin cewa Musa ya ƙware shine shi ma aka saka masa wannan lakabi na Ɗan Ƙwairo. Tun daga wannan lokaci ne kuma Ɗan Ƙwairo ya fara shahara a fagen waƙa, wanda hakan ya sanya ya zamto mawaƙi ga marigayi Sardaunan Sokoto, firimiyan harko na ƙarshe na Arewa, Alhaji Ahmadu Bello Sardauna, inda Ɗan Ƙwairo ya rera masa waƙarsa ta farko mai taken "Mai Dubun Nasara Garnaƙaƙi Sardauna". Marigayi Sardauna Amadu ya fifita tawagar Ɗan Ƙwairo fiye da kowace ƙungiyar mawaƙa, inda ya mai da Ɗan Ƙwairo mawaƙin fadarsa. A taƙaice, Musa Ɗan Ƙwairo ya yi wa Sardauna waƙoƙi guda 17, ko musabbabin saduwarsa da Sardauna kuwa a fagen siyasar NPC ce, wato Jam'iyyar Mutanen Arewa, Northern People Congress a Turance. Kasancewar Sardauna ɗan siyasa ne kuma basaraki, saboda haka yana buƙatar mawaƙin sarauta da zai zauna tare da shi a fadarsa domin ɗabbaka sunansa. Bayan rasuwar Sardauna a shekarar 1966, tawagar Ɗan Ƙwairo ta kwanta dama har na wani lokaci mai tsawo kafin ta ci gaba da waƙoƙin yabo ga wasu sarakunan gargajiya da suka shahara, cikinsu har da Sarkin Daura Muhammadu Bashar, Sarkin Musulmi Abubakar na uku da Sarkin Zazzau Aminu. Musa Ɗan Ƙwairo ya rasu a shekarar 1991, kuma ya rasu ya bar 'ya'ya 14, maza bakwai, mata bakwai, tare da jikoki fiye da 100. Kuma zuri'arsa sun ci gaba da hayayyafa kamar yadda babban ɗansa Alhaji Garba Musa Ɗan Ƙwairo ya bayyana. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke manhajar YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.